Website ɗin zai nuno kamar haka. So za ga "Start now".
Su ya saurare ni da kyau. Wannan abun wallahi azimi ba na wasa ba ne. Kara mutum ya bari wannan garaɓasar ta wuce shi, domin mu 'yan Arewa muna da wani abu na wauta. Abun alheri na arziki zai zo mana, a gaya mutum ga shi ba zai yi ba, sai ɗan uwansa ya yi ya samu, sai ya dawo yana hassada da ɗan uwansa. Alhali kuma farko an riga an gaya ma, an gaya miki ga wannan abun ka yi shi ko kuma ki yi shi, sai mutum ya ɗauki abun wasa. Shi yasa al'amuranmu a koda yaushe suke tafiya a wasa, a lalace.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka saba, mu ne dai naku Arewa Daily Update. A yau insha Allah zan kawo muku wani sabon website wanda ya zo mun kwana 3 kenan yanzu da ya wuce, wanda za ka ringa samun daloli shi ma a cikin shi kamar na baya. So wannan website ɗin gaskiya ingantacce ne, shine za ku ga ma na tura muku voice, wani voice ɗin da muka yi na wani bawan Allah a cikin WhatsApp group ɗin wanda yake bayani akan wannan website ɗin. So idan farkon zuwan ka ne wannan YouTube channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Mun gode. So da farko za mu je cikin website ɗin kamar haka. Zan ajiye muku link ɗin a description. So da zaran ka buɗe website ɗin zai nuno kamar haka. So za ga "Start now". Za ga "Start now", sai ka danna "Start now" kamar haka. So ka danna "Start now", zai nuno maka register. Register zai nuno maka username, password, email. So da farko duk za ka zo ka ciccike wannan haka. Misali username, bari muga Arewa Daily Update. Password, bari mu sa password Arewa 009. So Gmail arewadaily2@gmail.com. So zaran ka sa komai da komai nan wajejen, ka cike detail ɗinka kamar haka. So za ka clicking nan kan register. Register kamar haka. So da ka yi clicking register, ga nan "Successfully your account has been activated. Go to the login page to enter your account in area." So za ka zo kai nan ka danna kan nan, ka yi clicking inda aka sa "Click and login". So da ka yi click and login zai nuno maka member login kamar haka, username, password. So za ka zo ka sa username ɗinka da password ɗinka wanda ka yi registration da su. So za ka danna kamar haka, sai ka danna login. So idan ka danna login, ba ɓata lokaci zai shigo maka cikin website ɗin kamar haka. So wannan website ɗin su suna son mutane ne suna kawo mai ziyara. The more mutanen da suke kawo ziyara cikin wannan website ɗin, the more kuɗin da za ka samu. The more mutanen da suke ziyara, the more kuɗin da za ka samu. So zan nuna muku yadda za ku yi withdraw a bidiyo na gaba da ko nawa za ka samu ka yi withdraw da sauransu. Yauwa, ga ma shi nan sun ce "Your payment withdraw option will be appear here when you reach your minimum withdraw of $300. You need $285 to get payout request." So sun ce minimum withdraw ɗinsu $300 ne za ka yi withdraw lafiya lau. So ni na yi withdraw amma ba su samun kuɗin ba, amma sun nuna successful ya tafi. So da yanayin ingancin website ɗin da na gani, na ce ya kamata in yi muku bidiyo a kan shi kafin su rufe. Wanda in sha Allah in mutum Allah ya sa yana da rabo zai samu cikin wannan website ɗin. So da ka tashi za ka click here to share my link to WhatsApp group. So za ka yi sharing ɗin wannan link ɗin. Su abin da kawai suke so ka yi sharing ɗin wannan link ɗin to WhatsApp group kamar haka. So idan ka danna zai kawo ka wajen mutum haka. To za ka danna voice haka ka yi mai bayani akan wannan website ɗin, ga link ɗin da Allah ya je ya buɗe ya yi registration ana samu waye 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 waye. Ka san dai bayanin da aka yi wa mutum. So da ya yi registration kana da wasu daloli a ciki. Duk every registration kana da wasu daloli a ciki. Da mutum ya yi kawai za ka dawo nan gurin ka duba mutum nawa ne suka yi registration. Ga shi nan. Number of click job or referral link, total number invalid click, late click activities. Kullum za ka zo ka yi, kullum ana so Su yi clicking. Kullum ana so su yi clicking. So gashi nan sun ce next payment 30 days, minimum withdraw $300. So idan ka gama ka haɗa wannan $300 ɗin, za su biya ka ne cikin kwana 30. Za su biya ka ne cikin kwana 30. So mutane mu dinga haƙuri akan irin website haka. Wani ka zo ka yi shi ne a free, ba kuɗinka ba ne ba, ba ka sa naira 5 ɗinka ba. Amma sai ka ji mutum yana cewa shi ya ƙosa, shi ya ƙosa wai kuɗin nan su zo ko kuma yaushe ne. Duk ya biya ƙagara. Irin wannan kuɗaɗen ana yin haƙuri ne sai sun sa maka payment date, lokacin da za su biya ka sannan su biya ka. Ko ba haka ba? Tunda ka ga ba kuɗi ka sa musu ba, aiki ne ka yi musu suka biya ka a cikin irin wannan website ɗin. So ka ga dole sai ka yi haƙuri. So da yawa za ka ga wasu na complain akan hakan. So mun gode, mun gode da wannan ziyartar YouTube channel mai albarka. A danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗaura bidiyo. Mun gode.
Su ya saurare ni da kyau. Wannan abun wallahi azimi ba na wasa ba ne. Kara mutum ya bari wannan garaɓasar ta wuce shi, domin mu 'yan arewa muna da wani abu na wauta. Abun alheri na arziki zai zo mana, a gaya mutum ga shi ba zai yi ba, sai ɗan uwansa ya yi ya samu, sai ya dawo yana hassada da ɗan uwansa. Alhali kuma farko an riga an gaya ma, an gaya miki ga wannan abun ka yi shi ko kuma ki yi shi, sai mutum ya ɗauki abun wasa. Shi yasa al'amuranmu a kodayaushe suke tafiya a wasa, a lalace. Shi yasa kullum muke kukan wahala, kukan babu. To wannan gashi dai wannan abun abu ne yanzu social media da muke, su Facebook, su Instagram, su Telegram, su TikTok, su YouTube da sauransu da muke sa data muna hawa. Za mu iya sayan datan 1,000, 2,000, 5,000 muna sawa muna hawa muna abun nan dube-duben abubuwa. Wannan kam shin ba a jari da mu ne ko ba a sana'a da mu? Wannan ɓarnan datan da muke a banza a banza ɗin nan, da me muke benefiting? Sai dai kawai mu ɗaura status, mu yi posting a Facebook, mu ga abun dariya mu yi dariya. Amma wani abun da in aka ce gashi za mu samu ƙaruwa da shi ko za ka samu ƙaruwa da shi, ba za ka yi shi ba ko kuma ba za ki yi shi ba. Kuma kana kukan ana cikin poverty, talauci ya yawa, damuwa ya yawa. In aka shiga abun arziki a yi shi kuma sai a ga mutum ya tashi yana jahiltan abun ɗin. Alhali shi jahili ne akan wannan abun, bai da ilimin abun, bai san abun ba, amma sai yana jahiltan abun. Ba haka ake yi ba. Malamai ma suna cewa addini aka ce ma ga wani abu na alheri, to ka jarraba ka gwada ka gani, a cikin jarrabawan zaka dace da arziki. Ai ko mace zaka aura, fatan ka Allah ya haɗa ka da mace ta gari. In miji zai aure ki, fatan addu'an da yake Allah ya haɗa ki da miji na gari. To ga wannan abun tsari ne wanda turawan nan suka fito da duk da dai abubuwan da muke a social media kayan su ne, kayan turawan ne, ba naka ba ne, ba nawa ba ne, amma su suna benefiting da mu. Ganin ire-ire haka tunda suna benefiting da mu, suke kawo mana sabbin abubuwa na application, mu shiga mu yi kaza, mu yi kaza, mu samu alheri. To wannan abun idan ka yi shi don kanka, idan kika yi shi don kanki, mu dai mun gani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi anfa'u. Khairun nasi anfa'uhum, mafi alkhairin mutane mai amfanarwa. To mu fatan mu a koda yaushe mu amfani ƴan uwanmu musulmi. Idan muka ga abun alheri za mu yaɗa domin kowa ya samu. Don yaɗa aikin alkhairi sadaka ne. Yau idan ka zo kai wannan abun ka samu $100 ko $200 ko $300 aka tura maka account ɗinka, ko cheque suka tura maka, je ka yi withdraw a banki. Alhamdulillah, ni ma zan samu lada. Wannan kuɗin ba kai kaɗai za ka amfana da su, mutane da yawa za su amfana da su a karkashinka. To wannan links da na tura muku a yanzu, wallahi azimi na yi maka rantsuwa har ga Allah, ɗan uwa kuma ƴar uwa, na miki rantsuwa har ga Allah, ba ƙarya ba ne. Wallahi ba ƙarya ba ne. Ku yaɗa shi, ku tura shi zuwa gaba. Idan ka shiga wannan links bulun rubutun, zai kai ka kan dashboard na application ɗinsu.
Za ka ga inda aka rubuta registration ko join job now, sai ka yi joining. In ka zo ka shiga, za ka ga username, ka sa real name ɗinka a wajen. Za ka zo ka ga inda aka rubuta in ka sa username naka, idan ka ga bai ɗauka ba, la'alla wani yana amfani da irin suna irin naka, sai ka sa suna. Misali, idan sunanka Adamu, za ka iya sawa Adamu Yola ko Adamu Jalingo ko Adamu Kano ko Adamu Abuja ko Adamu Najeriya. Wannan example na bara fa. Sannan ko za ka iya ka sa sunanka, idan sunanki Amina ko Rashida ko Asma'u ko Fatima, a gaba za ki iya sa nombobi ko sunan garinku. Kana sawa, a kasan za ka ga an sa create password, sai ka yi creating, ka kirkiro password wanda ba za ka taɓa mantuwa da shi ba, wanda ba za ki taɓa mantuwa da shi ba, wanda ba za ku taɓa mantuwa da shi ba. A kasan kuma sai ka sa Gmail ɗinka ko Gmail ɗinki, email kenan. Kana sawa, za ka ga inda sai ka yi zooming ɗin abun rubutun, ka taɓa akan wayan ka buɗe abun. In ka buɗe shi, shikenan, sai ka zo ka yi registration. Sai $300, kuma wallahi azimi a rana ɗaya za ka iya haɗa wannan kuɗaɗen.